Abin Al'ajabin Zazzau ya janye daga takarar majalisar tarayya. Ana zargin jami'an NDLEA da harbi a Ƙofar Mata. Mutane da dama sun jikkata, ciki har da ƙaramar yarinya. INEC ta tabbatar da karɓar rijistar sabbin jam'iyyun siyasa 22 gabanin zaɓen 2027. Gwamnan Kano ya gargaɗi maniyyata hajjin 2026 da su guji aikata mummunan ɗabi'u a ƙasa mai tsarki. Tambuwal ya musanta cewa ADC an gina ta ne domin Atiku kaɗai bayan fitowar Obi da Kwankwaso. Ga cikakkun labaran tare da Nirama Kabir Ibrahim. Fitaccen ɗan siyasar Arewa Honorable Mahmud Sadis Buba, wanda aka fi sani da Abin Al'ajabi Zazzau, ya sanar da janyewarsa daga neman takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Sabon Garin Zaria. Matakin nasa ya jawo cece-kuce a siyasar Kaduna, yayin da mutane ke tambayar ko matsin lamba ne ko kuma wasu dalilai na cikin gida ne suka sa ya sauya ra'ayi cikin gaggawa. Haka kuma ana zargin wasu jami'an NDLEA da buɗe wuta a yankin Ƙofar Mata da ke jihar Kano, lamarin da ya jikkata mutane da dama, ciki har da wata ƙaramar yarinya. Rahotanni sun ce lamarin ya haifar da tashin hankali yayin da jama'a ke neman a gudanar da cikakken bincike. A wani labarin kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da karɓar rijistar sabbin jam'iyyun siyasa guda 22 da ake sa ran za su fafata a babban zaɓen shekarar 2027. Wannan mataki na zuwa ne yayin da harkokin siyasa ke ƙara ɗaukar zafi a faɗin ƙasar nan, inda jama'a ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wace jam'iyya za ta fi samun karɓuwa a zaɓen da ke tafe. A jihar Kano kuwa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga maniyyata hajjin 2026 da su zama jakadu na gari a yayin zamansa a Saudiya. Ya gargaɗe su da su guji duk wani abu da zai ɓata sunan jihar Kano da Najeriya ma baki ɗaya. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal ya musanta zargin cewa tsarin jam'iyyar ADC an gina shi ne domin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kawai. Ya kare ficewar wasu jigajigan siyasa daga jam'iyyar tare da cewa haɗakar siyasar da ake yi tana da manufar ceto Najeriya ne gaba ɗaya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 16 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 28 ga watan Zulƙida shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum Rama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, mota lafiya.